Dausayin masoya. Masu bibiyar wannan shiri, a fitowar da ta gabata mun yi wata shimfiɗa akan unconscious love, ya ake ririta shi, ya kuma ake tafi da shi. Dogon bayani zai zo a cikin shirin idan an biyo mu. Amma dai muhimmin abu shine duk wanda ya san ka ko ta san ka, ta bayyana maka soyayya ko ta haska ma soyayya, ya bayyana miki soyayya ko ya jawo ki cikin soyayya, tunda akan jawo mutum. Wani ba zai taɓa cewa yana son ki ba, amma jawo ki cikin soyayya baki san sanda aka fara ba. To ki ƙoƙari ki gane me ya kalla, a kan me ya wani turke ne ya ɗaura soyayyar tasa. Wannan zai sa ki masa riƙon ƙaram. Idan ya kalli mutuncinki, za ki ƙara akan mutunci. Idan kuma hankali ya kalla, za ki ƙara akan hankalinki. Za ki nuna masa kamar ke ce mai hankalin duk duniya. Idan kuma gaye gayen ya aura, za a zaɓo masa na daban waɗanda ma bai sani ba. Duk abin da ya kalla sai ki gina a kai. Haka kai ma idan ta bayyana maka. To amma muhimmin saƙon da yake ciki shine babu wanda yake son wani abu haka kawai. Duk wanda ya bayyana so ko ya bayyana ko ta bayyana so, lallai akwai dalili. Kawai dai dalilin ya fi ƙarfi ga wanda ya san ka. Wanda ya san ka ya tabbaci ya yi nazari sosai a kanka kuma ya gano wani abu da ya ja shi ya so ka. Wanda bai sani ba shine ɓangare na biyu, soyayya da ake tura ta da kalmomin soyayya. Wannan soyayya ce wacce ta fi soyayya ta shaƙuwa gudu, sai dai kuma tana kwanciya ta huta. Soyayyar shaƙuwa takan zo ta wuce ta. Lokacin da aka ƙulla soyayya ta kalmomi, suka zuciyoyin biyu suka karɓa, ana yin wani irin tafiya ne, irin tafiyar fitar mashi daga cikin baka. Shi ya saka mai hankali, uba kake ko wani guardians, ba a tare wannan jirgin soyayya in ya taso. Zai bindige ka kuma zai je ya samu guri ya zamansa. Wani ma soyayya in ta yi bacci har a tashi duniya. Kuma ita ce soyayyar da ta fi yawa. Shi yasa kuka ga na sa hula ta yau a gaban goshi. Saboda ita ce soyayyar zamani. Ita ce soyayyar da yara da yawa suke amfani su karɓi zuciyoyin 'yan uwansu yara. Da ita ce soyayya da yawa da yara marasa tarbiyya ko matasa ko magidanta suke iya shiga gidan aure su ƙwato mata. Su bar wa mijin gangar jikin, su kuma su ƙwaci soyayyarta da nutsuwarta da hankalinta da komai. Saboda kalmomi, lallai a cikin magana akwai sihiri. Inna lil kalami sihirin. Magana lallai akwai sihiri a cikinta. Shi ya saka duk kalmomin da ake amfani da su na soyayya, idan ka ririta su, kai musu tsatsefe su, za ga kalmomi ne waɗanda za a ce mustahilai. Mafi yawansu ba za su yiwu ba, ba za su faru a duniya ba, gangan ne. Wani daga cikin waɗanda suka shahara a wannan fage, wanda za mu yawaita juyawa da kallon maganganunsa, Laila Majnun, Majnunin Laila. Laila yake so har ya haukace. Ya wuce ta gaban mai sallah, sai mai sallah yake jansa da baya yake cewa za ka tsallakan sallah. Ya ce kana gaban Allah ka ga wuciyata, ni ko ina tunanin Laila ban gan ka ba. To da gaya Laila sai ta haukace. Kalmomi ne. Saboda haka wannan soyayya da ake gina ta akan kalmomi, soyayya ce mai haɗari da ya kamata duk wanda ya tsinci kanta a ciki ya taka tsantsan da ita. Lallai muna ruɗuwa da kalmomi, muna komai, amma waɗanda suka zama ɗalibai na wannan kafa, na wannan shiri namu, lallai za su sami yadda za su dinga yin ta da taka tsantsan da kaffa kaffa. Ya ake mata tirke? Lallai lokacin da soyayya ta bayyana ta wannan hanyar, a yi ƙoƙari a kiyaye mutunci. A yi ƙoƙari kuma a yi komai sadda sadda da neman taimakon Allah. Idan ba haka ba, za ka ɓata alaƙoƙi da yawa bayan wacce kake kanta kuma ta ganganci. Da yawa suna da baiwar magana, ba su da baiwar aiki. Aiki ya fi magana wahala. Shi yasa da yawan masoya za ka sami yaro bai da ko kwabo, bai da komai da zai aure. Za ka sami yarinya a kaza a kaza, amma sun wa kansu wasu kalamai da suke jin ko akan wuta za su iya rayuwa. Sai tafiya ta yi tafiya suke gane ashe gangan ne. Ashe abin da suka ɗauka ba soyayya ba ce. Kawai wani doki suka ɗauka, shi ne ake siffanta wannan son nasu da so tsuntsu ne. Wato tsuntsu yana iya tashi daga wata bishiyar ya hau kan wata bishiyar ba tare da uzuri ba, ba tare da dalili ba, ba tare da wani abu da ya sa shi ya haka ba. Kawai zai shawagi, in ya ga dama ya kuma shawagi ya dawo. To irin wannan son shine soyayya tsuntsu. Amma irin so unconscious shi kuma ana rabuwa ma ya zama yana cikin zuciya. Saboda abubuwan da aka kalla aka gina son yana nan a cikin zuciya. Amma wasu idan ka kalli masoyan su ma in ka tutsiye su za su rasa gane me suka kalla suke son junansu.
Amma suna nan suna jin kamar za su iya rabuwa da iyayensu a kansu. Wannan shine wanda soyayya da ake gina ta akan imagination. Da dalili ya haɗa, sai ka ga an watse, watsewa kuma ta watsu. A biyo mu a wannan shiri namu na Dausayin Masoya.
Dausayin masoya, dausayin masoya, dausayin masoya, dausayin masoya. Shiri na JMC shine Dausayin Masoya. Domin masoya ka tsara, ga wanda so yanzu ya fara, ko wanda ya samu larura, ka zo ka saurara ka gyara, ga dausayi zai faɗakar da kai. Wata mafita za ya samar ga kai. Dausayi, dausayi, yar budurwa da saurayi, ku zo ku daidaita ra'ayi. Dausayi, yau ga dausayi, dausayin masoya.